Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 20. Fada ce jikin Limar gami da fashe mata da kuka. A tsorace Limar ke kallon ta wadda ke ɗaura tawul a jikinta da alamar wanka ta yi. A tsorace take faɗin, ta shige min bayani mana Lima. Me ya faru? Liman, na shiga uku. Ido ta zaro tana, me ya faru? Ki yi min bayani. Wala mutuwa zan yi. Gaskiyar ki Adil ya fara son matarsa. Yanzu fa muna tare amma sai fa maganganu yake tamkar wani zautacce. Kina jin ihun da ya riƙe min daga kawai na ce ya saki matarsa? Makiya ta karasa magana tana fashewa da kuka. Tana sa kuma hannunta tana share hawayenta. Tafi da cewa Limar ta yi, me na faɗa miki akan Adil? Ai na ce ya fara son matarsa. Tun da na ga ya rage mu'amala da ke, ya daina fita da ke yawon buɗe ido cikin ƙasashen duniya. Sannan ya daina ɗaukar ki kuje club. Fati da sauransu duk ya daina. Amma da na gaya miki ai wale ne kika yi ko? Kika ce min yana busy ne. Girgiza kai Makiya ce cikin rawan murya da ke faɗin, wallahi ban taɓa fahimta ba Limar sai yanzu. Ki faɗa min ya za a raba Adil da matarsa. Wallahi idan ba aure shi ba mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba, share hawayen ki, ai akwai hanyoyi da dama. Da na kukan kin ji, ai kina da ni. Lima ta faɗa gami da jamakiya jikinta tana famar rarrashinta. Misalin ƙarfe 8 na dare tana babban falo tana kallon Adil ɗin ya sallama. Ba ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Ta amsa mishi amma a hankali. Cike da mamaki yake kallon ta, mini siket ne a jikinta kalar black, sai kuma maɗin rigarsa ta kasance dark pink. Babu hula a kanta sai bakin gashinta da ke walwali wanda ta fakin ɗinsa a tsakiyar kanta. Girgiza kansa kurin ya gami da shigewa ɗakin baccinsa. Da rara ta bi shi gami da jan tsaki. A ranta take faɗin, na daina wahala a kan kaya Adil. Da aka bacci ya fara ɗaukanta ba ta ƙara jin motsinsa ba. Can ta dinga jin muryarsa ƙasa-ƙasa. Buɗe ido ta gami da miƙewa zuwa da alama waya yake yi. Maganganun da ke fitowa daga cikin wayar sun yi bala'in ɗaga hankalinta, wanda ba ce zalla a cikinsu. Wani irin ƙarfi ne ta ji ya zo mata lokaci ɗaya. Taku ɗaya biyu sai ga ta a kicin. Duba-duba ta shiga yi can idon ta ya hango mata katuwar wuƙa. Kai tsaye ɗakin sa ta nufa. Lokacin Adil na zaune a gefen gado sai ji ya ɗaura masa wani abu a kan wuyan shi. Dan shi ya ga Allah bai ji shigowar ta ba. Zare manyan idon sai yana kallon ta. Ba ni wayar. Babu musu ya maida. Babu musu ya mika mata wayar, jikinsa yana rawa. Maimakon ta yi magana sai ya ga lokaci ɗaya ta yi jifa da wayar ta tarwatse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ki da hankali ne? Zaro masa ido ta yi ta ce, kai ne baka da hankali. La ilaha illallah ya fara faɗa. Bari na ƙarasa maka duk da ba sanin girman ta kai ba. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anisa ya kira ta cikin wata irin murya wadda ni kaina sai da na tsorata, amma ko zo ban yi ba. Ya Adil, wallahi tallahi na daina tsoronka. Daga yau sai rana irin ta yau. Idan ka ƙara kawo min karuwa a gidana za ka kwashi yan kallo. Zan kashe ka na kashe ta, haka ni ma na ƙona kaina. Kowa ma ya huta. Lokaci ɗaya ta yi jifa da wukar gami da yin zaman yan bori a gabansa. Ta daddage da iya ƙarfinta ta fasa mashi ihu mai firgitarwa. Iyaka tsorata Adil ya tsorata sai ga shi durƙushe a gabanta yana faɗin, me kuma haka Anisa? Mugun kallo ta wurga mushi, ka rabu da ni, idan ma mutuwa zan yi na mutu ina ruwanka, tunda yan iskan yan matanka da titi sun sa kana wulaƙanta ni, to wallahi ka ɗauke ni ka maida ni inda ka ɗauko ni. Miƙewa ta tsaye da sauri da kuma ƙarfinta, shi ma babu shiri ya miƙe yana kallon ta tsoron sai ga ta fice daga ɗakin da ɗan gudu. Ban bayan ta yi suka kusan yin karo, har ta sanyo doguwar riga baka da hijabi a saman kayan. Sannan mukullin mota ne a hannunta wanda ta miƙa mushi. Kai ni inda ka ɗauko ni, karɓi na ce. In karɓa yana kallon ta tamkar wata mai jinnu. Ihu ta ƙara fasa mishi haka ya ga ta nufa hanyar barin falon da gudu. Kafin ta kai ga fita ya kusgo ta ya riƙe ta gangama jikinsa. Lokaci ɗaya ta fashe mai da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ƙoƙarin kwantar da ita yake yi ta ƙarfin tsiya, amma ina ya kasa.
Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri tamkar za ta fito. Kukan nata ya ji ya lafa, ɗago ta daga cikinsa sai ya ji numfashinta na fuzga. Haka yana fita da sauri da sauri. Zuciyarsa ya ji tana neman tsinkewa lokaci guda. Kaga dan Allah ka daina min wannan ihun, Abdul. Ya maganar shi ma cikin fashi. Gami da hatse hannayensa biyu yana kallon Abdul da idonsa ya yana kallon Abdul da idonsa ya kaɗa ya ja. Wani ƙayataccen murmushi Abdul ya saki gami da zube hannayensa duka biyun cikin jibgegiyar rigar sanyinsa. Na daina cewa ka gyara, Adil, na daina baka shawara, amma ina jiye maka ranar da za ka rasa wannan yarinyar. Ina nufin ranar da Allah zai amshi abarsa. Kamar Anisa ce tana da hawan jini, ciwon zuciya. Ya ishe ka haka, Abdul, Adil ya ƙara faɗa cikin muryar da ba wasa. Ba abin da ya shafe ka da rayuwa aure na. Please ka fita daga gidan nan. Ya magana gami da nuna mishi hanyar fita. Ɗage kafaɗa Abdul ya alamar kowa jikinsa. Da alama ya riga ya saba da halin abokin nashi. Saka ya yi nufa hanyar fita har ya kai bakin ƙofa. Ya juyo yana kallon Adil wanda ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a falon. Ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa su. Cikin sanyin murya Abdul yake faɗin, kar ka manta da abin da Dakta ya ce, please ka kula. Da aka yi juya ya fice daga falon wanda Adil ko kallon shi bai yi ba. Ƙara jingina ya a cikin kujerar gami da lumshe idonsa. Maganganun Dakta ne suka da masa a cikin kwakwalwarsa lokaci guda. Karo na farko da ya ji ya yi nadamar wasa da hankalin Anisa. Na kira miƙe tsaye nufi ɗakin bacci. Kallonsa ya kai a kanta wanda sai bacci take yi abinta, drip ne ɗaure a hannunta na dama. A hankali ya kwanta a gefenta gami da riko ɗayan hannun nata yana ɗan murza a hankali. Zuciyarsa ya ji ta yi wani irin rauni. Haka lokaci ɗaya ƙwalla ta ciko a idonsa. A hankali yake faɗin, ki yi haƙuri, Anisa. Surutu ya dinga zuba shi kaɗai. Haka kuma yana riƙe da hannunta. A haka bacci ya ɗauke shi. Bayan wasu 'yan lokuta zaune yake a gabanta da kofin ti wanda ya kai bakinta ta saurin ɗauke kanta. Haka ta haɗe rai sosai. Jikinsa ne ya sanyi, kasa da ido da ita yi. Cikin sanyin murya yake faɗin, ki daure ki sha don Allah. Ba dan ni ba. Umarnin likita ne. Ƙoƙarin komawa take ta kwanta, ya saurin riƙo ta kar ta kwanta. Wani mugun kallo ta shiga yi masa, hakan bai sa ya girgiza ba, ƙoƙarin cire jikinta take yi. Ya hana ta ko da motsi. Ba ta so ko kaɗan ta yi magana ya ga dama ta hannu ta sa ta ɗauki kwaf ɗin da ya ajiye a kan durowa. Ganin haka ya saurin sakinta. Ɗan ja da baya ta yi. Ta fara shan tea ɗin a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Cikin minti 3 ta juya kwaf ɗin. Da kansa ya haɗa mata magungunan ya miƙa mata ta shanye. Haka ta ɗauke kanta da alamar ba ta son ganin sa a kusa da ita. Gabaki ɗaya Adil ya rasa yayin da zai yi da ita. Ba ta taɓa fushi da shi haka ba. Na haɗa miki ruwa ki wanka? Ya magana a sanye yana kallon ta. Me kwance mishi magana sai ta miƙe tsam ta nufi ɗakinta. Da ido ya bi ta kafin ya sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya. Bayan kwana 2 ta samu sauƙi, haka Adil bai ƙara waya a gabanta ba. Ko da wasa kuwa ya rage fita, dama weekend ne kurum suke buga wasa. Haka zai zauna yana mata hira, wani ta amsa wani kuma ta mishi shiru. Yawan hakan ce ta kasance. Yau wani sabon salon ya tsiro da shi, zaune suke a falo tana zaune yana kwance a kan kafarta yana karanta mata wani English novel. Wayarsa ce ta fara ringing. Haka wayar na cikin aljihun wandonsa na jeans. Bai ɗaga wayar ba har ta tsinke da kanta. Ga mamaki sai aka ci gaba da kiran nasa. Anisa ce ta ɗago fuska babu walwala ta ce, ka ɗauki wayar mana. Ka sani ko kira ne mai muhimmanci? Tsayar da karatun ya gami da ajiye novel ɗin a gefe ya miƙe zaune yana kallon ta tare da faɗin, kin amince na ɗaga? Maimakon ta amsa sai ta miƙe tsaye ta nufa hanyar kicin. Ganin haka ya sa ya ciro wayar cikin aljihun wandonsa. Makiya ce mai kiran, sai ga sako ya shigo wayar. Za ka iya fitowa Adil, ina ƙofar gidanka tunda ka zama mijinta ce. Lokaci da ya ji zuciyarsa na neman tsinkewa. Hanyar fita ya nufa. Sai kuma ina ya Lion.
A sanye ya juyo kuma a tsorace yana kallon ta. Apple ne ta yanko a cikin ƙaramin plate. Ƙarasowa ce gabansa, kasa kallon ta zuciyarsa na wani irin harbawa. Ɗan murmushi ya ce, "Zan je na ga Abdul ne." Ɗan shagwabe fuska ta yi, "Please, zan bi ka. Please ya Lion." Ɗan shafa a gefen fuskar ta yi. "Ya haƙuri my princess, ki bar shi zuwa anjima za mu fita shopping ko zuwa dare ne. Yanzu akwai inda za mu tafi." Rike gugunta ce tana kallon sa, alama ba ta yarda ba. Sai can ta kalle shi wanda ya kasa kallon ta. Don muddin ya haɗa ido da ita komai na iya faruwa. Lokaci ɗaya ji ta fuzge wayar hannunsa. Zaro ido yana kallon ta, ɗaga mashi gira ta yi. "Selfie za mu yi, waya gyara." Haka ta shiga ɗaukar su selfie. A da ake a ransa, Allah ya sa kada Makiya ta ƙara kiran shi. "Ba ni wayar haka mana nisa." Yana fajira na yin magana cikin fuskar tausayi. Tamkar wani bawanta ta kaɗa idanuwanta. Ta ce, "Ba zan baka ba sai ka faɗa abu ɗaya." Da aka ta juya ta koma zuwa cikin falon gami da faɗin, "Biyu na a baya." Haushi ne ya kama da za a kurin za ta dinga jansa tamkar wani yaronta. Juyawa ce ta ga bai biyo ta ba. Tsayawa ce tana kallon sa da mamaki, shi ma haɗe da yi lokaci da ya zo yana, "Ba ni wayarta." Turo baki ce ta ce, "Baka buƙatar wayarka da alama kenan." Ƙarasa waye gaban ta fusa ta aka yi miƙa mata hannu, "Ba ni wayar na ce." Yadda ya magana za ka gano ransa ya fara ɓaci. Lokaci ɗaya kuma ya sassauta murya, "I'm sorry, ba ni wayar ne miki alƙawari nisa. Idan na dawo za mu fita ko ina kike so, please ki bar ni na tafi." Ya magana yana kallon kyawawan idanuwanta. Ita ma cikin idonsa take kallo, wanda wani sirri ne ya tattare da jikinsu, wanda ta kasa fahimtar me sirrin. Samun kanta ce da damƙa masa wayar, juyawa ce da nufin ta bar falon, ya saurin riƙe mata hannu. Gabaki ɗaya ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Sun ɗau tsayin lokaci a haka, can kuma ya sake ta ba tare da ya ce mata komai ba. Ya sauri ya fita don haka ta tsara tsayar da shi. Makiya ce ta yi mai tafi tana cewa, "Ya yi kyau Muhammad. Na ji daɗi." Cikin fushi Adil ya katse ta, "Ni ba yaron ki ba ne Makiya da zaki zauna kina min tafi a kunne. Ki faɗa min me ke tafa da ke." Ya magana gami da jingina bayan sa a jikin kujerar mota. "Me kake tunani ka yi Adil? Ban cancanci irin wannan sakayyar ba. Mintuna nawa ne a ƙofar gidanka ina jiran ka. Yanzu ai na fito kin ganni ko?" Yayi magana yana kallon ta. Wani gulurin bakin ciki ta ji ya taso mata gami da yi mata tsaye a kawan zuciya. Cikin rawar murya take faɗin, "Adil, yau fa ne, yau dai fa birthday ɗina. Ka manta ne?" Jikin Adil ne ya sanyi. Ya ce, "Ya haƙuri sweetheart, na manta ne." Ya magana gami da buɗe mata hannayensa alamar ta zo gare shi. Babu musu ta faɗa jikinsa ya rungume ta gami da yi masa raɗa a kunne. Lokaci ɗaya Makiyar ta ɗago gami da dukan kirjinsa cike da shagwaba. Dariya ya ce, "Baby, alkawarinmu." Ta ce, "Baby, alkawarinmu." "Alkawarin me?" "Ka manta birthday party ɗina a gidanka za a yi? Nan da minti 15 masu decoration za su iso." A hargitse Adil ke kallon ta, lokaci da ya fusgi hannun ta ya tura ta cikin mota. Shi ma ya koma ɓangaren direba yau motar ki gami da barin ƙofar gidan. Sai da suka ɗan yi nisa Adil ya saurin tsaye da motar. "Na san na yi alkawarin zaki yi birthday ɗinki a gidana, amma yanzu na canza, please ki yafe min." Da mamaki Muki yake kallon sa, za ta yi magana ya saurin saka yatsansa a kan labbanta. "Kar ki ce komai please. Zan je mu kama wani hall, ko nawa yake zan biya." Haushi da takaici ne suka yi shi Mukiya, da alama Adil yana son ya ɓata musu plan ɗinsu ne, wanda ta yi alkawari yau ne rabuwar Nisa da Adil. Za ta bi yadda yake so in dai zai zo birthday party ɗinta. Ɗan murmushi ta yi, "Babu komai, na yarda." Jawo ta yi jikinsa. Ya ce, "Na gode kin ji, I love you." Ita ma ta ce, "I love you baby." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.